Sunana, kamar yadda aka sani, Yakubu Adam, wanda aka fi sani da Yakubu Nefa, shugaban jami'an tsaron ƙungiyar 'yan gwangwan a reshen jihar Kaduna ta Naswadin.
To, ko menene makasudin wannan kiran taron manema labarai a yau?
To, alhamdulillahi, wato da muna so mu dan jawo hankulan jama'a ne da gwamnati, musamman ta ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, saboda akwai abubuwa da dama wanda suka taso, wanda kuma mun sani cewa sun yi ne don al'ummar jihar Kaduna, musamman na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, domin tabbas lalle tsaron al'umma da dukiyoyinsu duka ya wajaba a kansu ne. So amma an abu ya taso irin wannan, akan tambayi ahalin abun, domin aka haɗa gwiwa aka haɗu gaba ɗaya, za a fahimci juna kuma za a samu result ɗin da ake nema.
To, kamar me kuke so ku, wani sako kuke da shi da wannan karamar hukuma?
So abin da ya faru, akwai takaddu basu takaddun ma ba su zo direct da uwar ƙungiya ba, wanda kasuwar gwangwan tana da ƙungiya ta rijista, tana da tun daga federal level har state level har local government level, duka muna da wannan shugabancin. Saboda haka wannan shugabanci kuma rijistar ƙungiya ce wata ke tare da trade union. So ƙungiya ce wadda gwamnati ta yarda da ita, kuma da wannan sana'a da duk duniya ma an yarda da wannan sana'a. Sai muka ji membobinmu daga wasu yanki an kai musu takardu cewa an ba su notice na sati ɗaya cewa su tashi. So wannan abun ya dan daure mana kai, kasancewar tunda akwai uwar ƙungiya, ya kamata a ce uwar ƙungiya aka tura takardar zuwa wurinta, ko kuma kafin ma a ce an yanke hukunci, ya kamata a ce an gayyaci uwar ƙungiyar ne, a ce ga complaint da aka kawo a kanku, a jiya za su kare kawunan su. Da kawai sai muka ji an ce an sanar da doka, har an buga stamp, an mimmiƙa ma yawancin membobin mu wurare da dama, an ce su tashi su koma kasuwar Fanteka tsohuwa da sabuwa, wanda mun sani duka a Kaduna nan muke. Kasuwar Fanteka tsohuwa da sabuwa gaba ɗaya dukkansu, in za a buɗe yan cikinta kaɗai, idan za a buɗe kasuwa uku irin wannan da za su cika ta, domin ba su da wurin da za su zauna a wannan wurin. Balatana kuma a ce mutanen da muna da akalla ƙasar sama da mutum 30,000 wanda suke wannan sana'a karamar hukumar Kaduna ta Kudu, kaga ba ƙananan mutane ba ne. So amma bayan jin wannan, mun yi yunkura mun tafi karamar hukuma, wanda Allah ya sa har mun zauna da 'yan majalisu, wato kansiloli. Mun zauna da su, mun gabatar da kanmu, mun gaya musu kuma lalle muna tare da su, kuma muna goyon bayan lalle lalle wa'annan dokoki da ake nema a kawo, amma tsari ne za a kawo. Baka kallon mutum yana sana'a, yana cin abinci da iyalansa da ita ya dogara da sauransu, kawai ka zo ka ce ya daina wannan sana'a gaba ɗaya. So muna ganin wannan akwai gyara akan wannan al'amuran. Amma a zaman da muka yi, tsakani da Allah, mun dan fahimci juna kuma sun fahimce mu, mun musu bayanai. Yanzu in ka ce karamar hukumar Kaduna ta Kudu gaba ɗaya an daina wannan sana'ar, to kaga yawancin mutanen su yannan yan ƙananan suke suke kallo anguwa, su suka ɗauka yan gwangwan. To amma ita kuma dokar ta tafi direct ne da kowa da kowa. Muna da ƙananan kamfanoni sama da guda 20 ko 30 a cikin jihar Kaduna, wanda kuma kamfanonin nan mutum ne ya rijista da gwamnati, ya buɗe kamfanin shi, ya je sai fili a kuma industrial area ne duka wannan filayen. Ka killace wuri, ka sa gate, ka sa ƙofa da komai da komai, kuma baka mu'amala da ƙananan yara. Gwangwan ɗin tana nan fanni fanni. Wani sai dai je ya sai option na gwamnati, ya ɗauko ya kawo wurin shi ya tara, lokaci yayi, ko kuma ya gyara abin da zai gyara, ya ɗauka je kai kamfanin da zai je kai. To duka irin wannan kai musu flat kace duka gaba ɗaya an hana wannan abu, wanda kuma ban san ta za a yi bulma irin wannan al'amuran ba. Akwai kamfani ne kai rijista, ka buɗe, ka sai fili, kai gate, kamfani ne dai ƙaramin kamfani kuma na harkar gwangwan ɗin nan. Sai aka ce a gaba ɗaya kawai ba wani labari, an ce an soke ka. To ta yana wannan abin zai bullo? To muna kira ga ita gwamnatin karamar hukumar Kaduna, duk da an bamu damar cewa yanzu ma za ga rubutun da muke akan takardu ne wanda za mu nuna sashe su wa'annan bayanan da nake yi, cewa su fahimci su waye ma 'yan gwangwan ɗin tukunna, su waye kuma barayi. Kuma da yawa zaka jana ta alakanta mu da sata, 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 sata. Wato ya kamata mu kalli yanayin rayuwar da ake ciki a yanzu nan, sannan kuma mu kalli rashin tarbiyyar yara. Shi dan gwangwan ma mai saye ne, baya zuwa gidan wani ya je ya ɗauka. To amma yawanci za ga iyayen da suke ta complain, za ga su ne suka saki iyayensu ba makaranta, ba abinci. Duk mutumin da ka bashi abinci ba kuma, to kaga dole samu wa kanshi mafita. Shi sa an ka aje dan karfan ka a gida, zai ɗauka ya je ya ce bari je sai ya ci abinci. So wannan gyaran gaba ɗaya ne namu ne gaba ɗayan mu, da iyayen yara da gwamnati da mu masu sana'ar gaba ɗaya, kuma sai mun haɗu wuri ɗaya sannan za mu iya cimma nasarar wannan abu.
A ƙarshe, kana da kira ga mambobin ƙungiyar ku, musamman na ganin sun ci gaba da yi ma gwamnati biyayya da kaucewa wani abu da zai saba wa ƙa'ida?
Eh, a muna biyayya da gwamnati. Ai biyayya da gwamnatin shi sa ai ba a fito da gwamnati, kuma ita gwamnati ta kowa ce. Kuma kamar yadda ne magana, mu karan kanmu wa'annan sikelan, kafin gwamnati ta fara, muka shiga cikin anguwa mu je mu dinga kwashe su, muna kada teburan nan, saboda ba mu yadda Wato sana'ar ce mutane yanayi yasa duka suka faɗo. Wato ita ce kaɗai sana'a yanzu da ta rage arewa. Muna son mutanen arewa su fahimta, kaɗai ta rage wani arewa yanzu wannan harkar bola din. Wala ta kaɗai ta rage mana arewa, ba wata sana'a kuma arewa. In ka kamfani ya zo zai buɗe kamfani arewa, to kamfanin siyan kayan gwangwan ne. Yanzu kamar nan Kaduna muna da kamfanoni wanda aka dinga buɗe su duka. Wasu suna siyan gora ɗin nan, wasu suna siyan roba, wasu kuma suna siyan har leda ma wanda kake gani, wasu kuma suna siyan karafuna da sauransu. So wannan sana'a ita ce ta rage mana. To ya kamata a zo a inganta wannan sana'ar ne, gwamnati ta shigo cikin wannan al'amuran a inganta sana'ar nan domin zai taimaka ma musamman mu arewaci da ake ta kuka da ba aikin yi, ba karatu, ba al'amura da sauransu. Kuma wannan sana'a ce da duk duniya da take alfahari. To saƙon daga mambobi, lalle lalle abu doka da oda, kuma muna kiran jan hankalinsu lalle lalle su kiyaye doka kuma su bi dokar nan da aka sa. Amma kuma mu ba ƙasa gwiwa, mun fahimci su ma ba akwai wanda su fahimta ba su kansu karamar hukumar, wanda kuma an ba mu dama mu je mu zauna mu fahimtar da su, wanda insha Allah daga nan zuwa ranar Monday ɗin nan Allah ya so da za mu je mu fahimtar da su da sauransu. Sai roƙo da muke ma karamar hukuma, kasancewar an riga an saki doka ne, kasancewar an riga an buga dokar nan da sauransu, to roƙon da muke da sauransu, ko da ta tabbatan hakan ne mun fahimtar da su, to wannan lokacin ya mana kaɗan. Muna roƙon gwamnatin lokal ga ƙaramar hukuma da ta ƙara mana wani lokaci, tsawon lokaci, saboda yanzu an ce kwana 7 nan wani ma ina ya gama tattara kayan nashi ma ya fita da shi. So muna roƙon ƙaramar hukuma da ta ƙara mana a dutsen lokaci kafin nan kuma za mu fahimtar da ita wa'innan wuraren kamfanoni wanda industrial area ne, wanda domin muna faɗa mu a ba su, da kuma akwai kuma kasuwanni wa'inda su ma muna kira ga cewa a ba su, wanda daman ainihin yan gwangwan suka kafa su, kamar kasuwar Kakuri, kowa ya sani asalin ta yan gwangwan suka kafa ta, har aka zo aka samu masu provision suka zo suna ta attaching da su.